أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da zagayowa a cikin wannan tasha namu mai albarka. Idan za ku iya dubawa, za ku ga a yanzu haka muna cikin maƙabarta, maƙabartar da ke bayan Abatuwa, Sakwatarima, nan jihar Katsina, a bisa wasu dalilai da muka gani a cikin maƙabarta ɗin. Muna tare da ainihin sarki mai kula da wannan maƙabarta. Don haka sai mu karkata mu ji daga bakinsa. Sarki, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya, ya iyali?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allahu, sannu.
Lafiya lau.
Madalla. Ko za mu iya jin sunan ka, sarki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Kabir Usman, Sarkin Gobirawan Katsina, mai kula da maƙabarta Abatuwa. Odita na ƙungiyar masu ginin kabari da gyare-gyaren maƙabarta.
A jihar Katsina Haka.
A jihar Katsina.
To, masha Allah. Sarki, a wannan maƙabarta tamu mai albarka wanda iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu, wane ne duk suna ciki, wanda muna tunanin ƙila mu ma wajenmu yana nan. Mun ɗan ziyarta mun ga wasu kaburbura da dama sun ɗan burma haka. Sarki, me yake kawo wannan al'amari?
To, shi ɓangaren kabari abubuwa ne masu matuƙar tsoratarwa da kuma matuƙar ban mamaki.
Haka.
Da kuma duk tsare-tsaren da za a yi a cikin maƙabartu nan garin Katsina, to ina ganin nan mun yi wanda za a samu sauƙin faɗawa kabaruruwa. A da, za ka lura nan kowane kabari yana saman layin shi.
Haka.
Wannan ma yana saman layi.
Haka.
Za ka ga babu yaro ko guda nan ciki, layin manya ne duka.
Haka.
To, mun yi ne wannan dalilin cunkoson da ake samu na da. A yi kabari nan, a tare nan, a tare nan, ka ga ba hanya.
Ba hanya.
Ba hanyar ruwa. In ruwa ya zo, shi wasu ya wuce.
Haka ne.
To wannan dalilin ne ya ja da muka yi wannan. To amma duk da haka nan sai muka samu matsaloli irin kamar rubɗawa kabaruruwa haka.
Haka. Haka.
Duk da dai bana damanan nan ta zo ne ba ma kamar wannan ruwan da aka yi na wannan ƙarshen. Ta zo ne mai ruwa ce.
Haka.
To mu abin da muke gani dai babba dai na farko, akwai shigowar dabbobi a cikin maƙabartu.
Haka.
To an ɗauki mataki, amma takawar da suka yi kafin damanai, ai sun ma tukunya illa tun farko.
Haka.
Abin da nake kira ga shuwagabanni, ga gwamnati, bayan damana ta ɗau mataki mai ƙarfi wanda dabbobi ba za su ƙara shigowa cikin kowace maƙabarta ba.
Haka.
Yin haka za mu samu sauƙin rubɗawar kabaruruwa.
Haka. To, sarki, kana ga wannan baya ga bisa ga ainihin wani dalili na cewa ko yanayin ƙasa ko kuma yanayin tukunya yake kawo haka?
Da kwai nau'in da ana iya cewa yanayin ƙasa ne, da kwai nau'in da ana iya cewa yanayin tukunya ne. Amma illai dai babba, to dabbobi da ke shiga maƙabarta. Duk dabbobin da ke shiga maƙabarta to akwai matsala. Saboda in aka samu illar tukunya ba ta da ƙarfi sosai, sai tunkiya ko akuya ta taka ta. Ka ga ƙarhinta dama ba mai kyau ba ne.
Ƙwarai.
To ya ragu, to amma dalilin wannan takawai to tana iya faɗawa.
Haka, haka.
Yiwuwar da kuma ka kamar nan ɓangaren, da nan ɓangaren, da kamar can ɓangaren. Tsaurin wurin ba ɗaya ba ne.
Haka.
Nan ya yi kamar marmara ce amma mai haka burus-burus haka. Can kuma za ga jamɓali ne, zai yi wahala ka samu kabaruruwa da dama wanda suka faɗa, saboda wurin ya ɗara nan ƙarfi.
Ya ɗara nan ƙarfi, haka.
To muna yin wata hikima wadda muke yi kamar nan in muka zo ana zurfafa kabarin ƙasa sosai, sai an taddo wurin da ke da ƙarfi. Saboda ko da an aza tukunyar ta zauna lahiya.
Haka.
To wannan dalilin ne ya jaza sai Sai mu zurfafa nan kamar nan, sai mu zurfafa shi yayi ƙasa.
Ƙasa.
Ko da an aza tukunya za ta yi ƙasa sosai. Wancan wurin mai ƙarfi ne muke taddowa don wurin ya zauna lafiya. Wancan kuma duk yanda kai mai to daidai yake da ɗaukar wurin. Saboda akwai ƙarfi ga wurin.
Haka. To sarki, kamar yanzu misali akwai wasu taimako da kuke nema ga al'umma dangane da kayan aiki ko makamancin haka akan wa'annan burmawan kabari haka?
To alhamdulillahi, mutane suna yi bakin ƙoƙarinsu. Gwamnati wani sa'in suna yi bakin ƙoƙarinsu. To ita maƙabarta ba ta gwamnati ba ce, ba ta sarki ba ce, ba ta mai unguwa ba ce, ba ta wakili ba ce. Gida ne na kowa. Ya hi gidan sarki, ya hi gidan gwamna, ya hi gidan mai unguwa, ya hi gidan ciyaman, ya hi gidan duk wani wanda kake tunanin mai ƙarfi. Saboda duk inda ya gama rayuwar shi, nan dai zai dawo.
Gaskiya ne.
To kaga abin da ya kamata, kuma shi talakan shi ma ai nan gidan shi ne.
Nan ne gidansa, gaskiya ne.
To in sarki ya turo, muna aiki da magajin gari duk shekara.
Allah sarki, na nan Katsina kenan.
Duk shekara muna aiki da magajin gari na maƙabartu. Da shi za ka ga ana aiki, kuma cikin malamai muna aiki da Malam Iyal. Ni ke zuba mai ƙasa in aza mai ga kai.
Allah.
Kuma sai bai tashi sai ya tambaya ce, sai na ce an tashi sannan a tashi. To da za a samu irin su magajin gari, kaga duk lokacin da ya taho talakawa za su biyo shi wa'ansu.
Haka ne.
Da za a samu irin su Malam Iyal, duk lokacin da ya taho talakawa za su biyo shi. Muna da wani shi ma nan, to za a ce dai mai kuɗi, mai rahin asiri sosai. Aminu Wali da irin su Usman Gabo. Duk muna da irin wa'annan mutanen. Wa'ansu ko ba su zo ba, suna zuwa su kawo gudunmuwarsu mai ƙarfi. To wannan dalilin ne Allah ya taimake mu cikin muna ta wannan aikin, muna ta wannan aikin. Dan kamar wannan hanyar ruwan da ka gani, ka ganta nan? Ta tafi tun daga farko har ƙasa. Ba wanda bai sa hannun shi ciki ba. Gwamnati ta sa hannunta ciki. Wato wa'ansu ƙananan gwamnatin kenan. Kuma 'yan kasuwa sun sa hannunsu ciki. Masu kuɗi sun sa hannunsu ciki. Haka talakawa da su wa'ansu aka zo aka sare foundation ɗin. Wa'ansu ma za su zo a yini da su ana aikin.
Haka. Sarki, akwai wani labari da muka ji yana ɗan yawo haka, cewa wasu bayin Allah sun sayi gidaje a kusan dalilin wannan maƙabarta. Shin wannan al'amari haka yake ko ko ya abin yake?
Eh, da gaske ne. An sayi gida guda uku can tsohuwar Ɗan Manna daga arewa. Akwai gidan da suka yi ma maƙabartar gwiwa. To, da kuma wata ƙungiya wadda suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi su shigo cikinmu. Suna son su yi aikin alheri. Muka ba su dama suka shigo. To, shigowarsu kuma mun ga amfanin abin. Saboda yanzu haka, yanzu haka, da kwai lokacin da muka zauna da Ali Abu Albaba, shi ma alhamdulillahi, Yana jajircewa sosai akan da shi da wakilin kudu da wannan ciyaman zan ce nan Katsina Local Government da shi.
Honorable kenan.
To mun haɗu da dama ana tattauna ya za a yi su su shigo mu cikin ƙungiyarmu, mu gwada musu wannan aikin so suke su yi shi ko kuma su sa masu kuɗi su yi. Tunda da kwai mutanen da ba za mu iya kaiwa wajensu ba, amma su suna iya kaiwa wajensu.
Haka ne.
Da kwai wani Alhaji Ali, shi ma yana nan, ina gani Dutsen Sahe yake. To shi ne ciyaman waccan ƙungiyar tasu. Suna ƙoƙarin yaya za a yi su shigo mu, mu gwada musu wannan aikin alheri.
Haka. Misali, su gidajen nan da aka ce an saya, an saya ne domin ma'aikatan maƙabarta ko ko an saya ne a ba da su haya wanda za a ɗan dinga samun ɗan wani abu wanda ake gyaran maƙabartar da shi?
To, wa'annan gidaje an saye su ne don a ƙara yawan maƙabartai.
To.
Kuma da kwai ƙofa da ake samun matsaloli na 'yan iska masu shan wiwi wadda ke daga gabacin Ɗan Manna ɗin. Ɗan lungu na nan ke ta wannan shagunan na Inyamurai. Shi kan su Ali Abu Albaba su suka yi ƙoƙarin daɗe wannan ƙofai. Yanzu ta mutu.
Haka.
'Yan iska duk wannan an yi maganin wannan. Sai suka dawo suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi a sayi wa'annan gidajen a haɗe. In aka haɗe sai a rihe wurin baki ɗaya.
Alhamdulillah.
To an sayi gidaje an rihe har an buge. Mutane manya-manya sun sa hannu sosai. Kamar Ida, ina da yaƙinin cewa lokacin shi ya ɗauki nauyin zai buge ma Bangayen baki ɗaya ya kwashe ƙasai, akwai rami tsakiyar ɗan manna, ya kai ƙasai nan ya tule ta. To ana nan dai hidimomi suka miya, ya ce zai turo motocin shi. Wallahi ₦500,000 ya aiko da ita ga waccan ƙungiya suke sanar da mu. Ida ya aiko da ₦500,000 a kawo a yi wannan aikin na wannan makabartai. Akwai sassa mutane da dama, dan da ko wata mata lokacin da ana neman ya za a siya, ₦1 miliyan ta turo. Kaga mu ba za mu iya kaiwa ga irin waɗannan mutane ba, su kuma su suka san su.
Gaskiya ne.
To shigowar su wajen mu ya zama alheri.